Yusuf, da Allah ina so na tambaye ka wani magana.
Ina sauraron ki.
Ina so na san me yake faruwa tsakaninka da Ruma ƙawata. Domin tana cikin tashin hankali. Kuma bai kamata a ce a matsayina na ƙawarta ba na sa ido na ga abin da ke faruwa ban kawo hanyar da za a bi a gyara ba.
Al'amarin da ya faru tsakanina da ita gaskiya ba mai gyaruwa ba ne.
Me ya zafi haka, Yusuf?
Gaskiya zan fi so a ce mu bar wannan magana ne.
A'a. Gaskiya ba za a bari ba. Domin ta damu. Yana da kyau ka sanar da ni. In ba ka so in ce wadara ta kaka wajen ƙawata.
Amma Fatima, ki san cewa ba na yaudara. Duk abin da zan yi da mutum tsakani da Allah nake a fili, kuma ba na ɓoye-ɓoye. Da zan yi yaudara, ya ma za a ce in je har gidansu in ga iyayenta in kai gaisuwa nuna cewa ina santa. Kin ga da ban yi haka ba ko?
Haka ne. Ni ma ban ce hakan ba. Amma akwai waɗanda suke yin haka, kuma akwai wanda ma har iyayen boge suna tura. Amma kai ban ce haka ɗin kai ba. Amma yana da kyau ka sanar da ni abin da ta yi maka ko kuma ka faɗa mata abin da ta yi maka don a sami maslaha.
Haka ne, na san ki kina da gaya wa mutum gaskiya, kuma ba kya tsoron faɗin gaskiya ko a gaban waye. Amma ina so ki min alƙawari ɗaya. Zan sanar da ke komai dalili, amma ki min alƙawari ba za ki gaya wa Ruma ba, ba kuma za ki gaya wa kowa ba. Saboda hakan ma zan yi ne ba don komai ba, kawai dai don wanke kaina ki tabbatar da cewa ba wai na yaudare ta ba ne.
Na yi alƙawari, insha Allah ba zan faɗa wa kowa ba.
Alhamdulillah, haka ake so. Kin tuna wata rana da na zo Kano na kama hotel na kira ku ku zo ku same ni? To yanzu ban san yadda za mu yi ba, saboda kuna ji dai kuna gani aka kira ni ko? Aka ce min dawo akan mitin da ake so mu yi. So ya kama lallai dole sai na koma yau. Kawai dai ina so ki ɗan yi mata magana ne akan maganar samarin nan. In ni ni, in wani wani. Amma bai kamata a ce ina zuwa gurinta kuma na yi ƙoƙari na ji ta sami iyayenta an tsaye da magana sannan kuma ta riƙa kula wasu ba. Ko kuwa? Saboda haka ni yanzu zan zo in wuce, amma kuma ɗakin tunda yanzu na kama shi, a maimakon a ce ya tashi a banza, ina ganin za ku iya kwana a nan ko? In ya so gobe sai ku ba su mukullin za ku ce makaranta. Sai mun yi magana.
To a da lafiya, mun gode.
Wow. Ɗakin nan yau a nan za mu kwana.
A nan za ki kwana?
A nan dai za mu kwana.
A'a, ni ba zan kwana a nan ba. Hostel zan koma in je ne kwanciya ta.
To shikenan, ban damu ba. Kuma kin tafi ina da waɗanda zan kira da yawa su taya ni. Ba zan rasa wanda zan nemo ba. Bari in gani ma, wa ya kamata in kirawo?
Wa za ki kirawo?
Eh mana, wa zan kirawo? Tunda ke kin ce ba za ki kwana ba, ba zan rasa wanda zan kirawo ya taya ni kwana ba.
Kin ga irin abin da nake faɗa miki ko, Ruma Sa'u? Ba kya jin magana. Wannan tsalle-tsallen da ke yayi yawa, Ruma. Yau ke ce ki kwaso wannan, gobe ki ɗauko wannan. Bai da amfani, ya kamata ki zauna ki wa kanki faɗa. Ki riƙe mutuncin ki, lokaci na ƙurewa, Ruma. Yanzu kalli ran da na zo na tarar da ke da Nazir kuna rungume. Inda Allah bai sa na zo ban san abin da zai iya faruwa ba a ranar. Ki duba ki kalle ni. Na cika ya mace amma ban taɓa da wani ɗan namiji ya taɓa ko farcen hannuna ba. Saboda na fi so duk ɗan namijin da zai so to ya biyo ta hanyar da ta halatta. Ina so ki duba ki gani, Yusuf namiji ne. Kuma irin namijin da ake so. Mutum ne mai mutunci, karamci, ga kirki. Ya kamata ki faɗa mishi gaskiya idan kin san ba kya son shi.
Ku yi haƙuri yalla, waya na man. Zuwa na Kano a wannan ranar da kuma kama hotel ɗin da na yi da barin wayata a cikin ɗakin da bar muku ɗakin ma kansa duk shiryayyen abu ne. Lokacin da na bar muku ɗaki sai na kunna rikodin a wayata, na bar wayar da gangan saboda in ji abubuwan da za ku tattauna, in ji shin wace rayuwa ma za a yi a ɗakin. Bayan na zo na ɗauka na saurari magana gaba ɗaya, Sai na fahimci cewa Ruma mutuniyar banza ce, ba mutumiyar kirki ba ce. Ke kuma ƙawa ce ta gari, don kin ba ta shawara na gari. Daga rana kawai sai na yanke hukunci ba ni ba ita. To daga baya dai ta ci gaba da magiya tana ta roƙona, sai na tunanin a to ai mai yiwuwa za ta gyara ni, bari na sake ba ta dama. Wannan shine dalilin da sa na sake ba ta dama, na sake shigowa rayuwarta mu ci gaba. Amma da ƙarshe sai na gane cewa taku ta sake.
Wallahi. Haka suna nan suna iskancin sa a ciki. Oh, sorry.
No, no problem. You're looking for somebody.
No, no, no. I think it is obvious that I made a mistake.
No, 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 no. You're looking for somebody.
No, no, no. I think.
Ah! Wait. Look. Ah!
Go inside. I swear I did not enter here to come here.
Ka shiga ko kashe ka. Enter inside.
Wallahi Abba nake nema abokina.
Kin ga wannan motar da muka zo da ita yanzu? Ruma na siyo motar. Ina so in bata motar as surprise bayan mun sasanta. Dan ina tunanin cewa ta gyara. To sai nake sanar da ku cewa zan zo Kano. Na kwashi kafa gari ya gari daga nan har zuwa Kano ni kaɗai a cikin motar. Ina so in mata surprise sannan sai ku kai ni filin jirgin saman dawo Abuja. Amma da na je kawai sai na ce bari yi lodging a hotel. Ina shiga parking space ɗin hotel ɗin. Kawai sai na ga Ruma tana tsaye a cikin motar. Sai ne dabara na ɗan tsaye a cikin motar na ƙi fitowa. Na ga wani saurayi ya fito ya zo ya same ta. Sun shiga ciki. Ban matsa ko ina ba har tsawon awa ɗaya. Can sai ga ita da saurayin sun sake fitowa. Sun shiga mota sun tafi. Lokacin na tabbatar da cewa Ruma ta karɓi iskanci hannu biyu kuma rabuwa da shi abu ne mai wuya a gare ta. Wannan shine dalilin sa na haƙura da ita.
Ka fara mana gaskiya ko in kashe ka yanzu nan.
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Ka tambaya ka ji, wallahi ni ba dan sanda ba ne.
Ƙarya yake yi, ƙarya yake yi.
Wallahi tallahi ni ba dan sanda ba ne.
Kai dina ya sanda ne, ya sanda ne.
I swear I'm not a policeman. Kwaran kwatsa wallahi billahi allazi la ilaha illa Ita kabari.
Shut up! Everybody knows what's that?
La ko shi ne dan sanda ba na yi billahi allazi.
One name, this guy is lying. Let me just.
I swear I'm not lying.
Ah!
Na cool down now. Gịnị na-eme gị? Gịnị na-eme gị n'isi nụ? Ha? Ị na-achọ igbu egbu?
What am I cool down now? Why you want to fight your brother again?
Lekwa onye a, lekwa onye a, igburu egbu ga mata na ka kashe ta. Eh, kuma kana so ka kashe wani kuma a rana ɗaya. Eh?
Kana ji kuce.
Onwe ihe ị nwụrụ? Gịnị ka ị nwụrụ?
Don't call my name.
Okay.
Baba, bana so ya sanda, bana so police, bana so su kai na police ne.
Cool down.
Kana ji?
Cool down. Gaskiya na bata.
Wallahi da Allah.
Ai na san kashe wannan.
Na imebiela ihe a, imebi ọrụ a.
Ya marsa uce.
Wannan, shut up first now, let me think. Shut up, let me think.
Ọrụ a gị na-agwa shut up.
Uce.
Aga m ekwugbu oge ebe a.
A ɗan tsaya uce.
Eh?
Kana ji uce.
See, let me tell you something now. Ya sanda ne, ina neman wurin da muke ne.
Kai kaga yanzu ka ɓata aikin nan gaskiya mu bar wa abin ga mu wuce.
Baba, sit down first.
No, mu wuce mana.
One name, sit, one name, sit down.
Aikin ga ya ɓaci. Na abin ya na-eme ebe a ọrụ agago.
See, bari in gaya ma.
Ọkọla wait, ọrụ akọla wait, ka pụọ nga.
To zo na tukuna, bari in gaya ma. Kashe wannan ai na san kuskure ne. Amma mu bar wannan ya wuce haka.
Na your temper, temper nke gị, eh?
Shi ne ka.
Your temper.
Yo Allah da Allah ku ban da wuce. Wallahi tallahi ba abin da Suleiman. Billahi allazi la ilaha shi ne zo nema.
Kai ya kai na kai yake yi kai.
Wallahi.
Na hapụ ihe a, na ka pụọ nga. Na hapụ ihe a.
If life stay there, ka zo kama ka bar wannan.
Minista ya ce in je in same shi a gida. Kuma lokacin zuwan ya yi. Ya kamata a ce yanzu in tafi. Wani lokacin kuma na je wurin shi muna kaiwa har ƙarfe 1 dare ma.
Ɗayan dare?
Ƙwarai kuwa. Saboda haka mai yiwuwa in dai har da yiwuwar mu haɗu, in na gama da wuri zan same ki, in kuma babu hali sai dai in ce sai za mu magana a waya kenan. Yawwa. Ga kuma saƙo daga wajen 'yar minista.
A'a. Ko dai ka ce ɗan minista. To na gode.
Yawwa.
Amma wannan kuɗin ba su yi yawa ba?
To shi kenan, idan sun miki yawa sai ki raba da ƙawayenki, tunda dama da ƙawayenki ko zo ko? To zan tafi. Ba sai kin raka ni ba, ki zaman ki.
Na. 250,000? Kai Ruma, amma ta yi asarar miji. Tunda ya tafi bari na kirawo ta na faɗa mata.